العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. An ɗauke wuta ko? Mu ci gaba. Yammaci ne yau na 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1422 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 19 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen suratul Rahman, yau kuma za mu tashi farkon suratul Waqi'a, wadda ita ce sura ta 56 a cikin jerin surorin Alqur'ani in ka faro kirge daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 96. Kafin haka za mu amsa kaɗan daga cikin tambayoyi da aka rubuto. Mai tambaya na farko yana cewa menene hukuncin yin musaffa wajen karatun Qur'ani? Wato abin da ake nufi da musaffa, mu tsaya za mu karanta Qur'ani gaba ɗayansa ko na adadi nashi ta hanyar yin kamayya. Ni in karanta izu ɗaya, idan na kare Malam Sa'idu ya karanta izu ɗaya, bayan ya kare wani ya karanta, ko izu izu ko rabin izu ko dukkan wani abu da muka yi ittifaki a kai. Menene hukuncin yin haka din? Hukuncin yin karatun Alkur'ani ta wannan tsari da aka faɗa babu wani laifi a cikinsa, in dai mutane sun yi hakan ne don saboda tuna ma junansu Alkur'ani. Ni in karanta, bayan na kammala kai ka karanta, sannan wane ya karanta, bayan ya kammala kuma wane ya karanta, don mu tunatar da junanmu, wato muna yin muzakara kenan, babu laifi. Amma mayar da wannan din wani salo na roƙon Allah game da wata buƙata, kamar misali mutum ya yi sabon gida sai ya samu mahaddata su zo su yi musaffa don a sauke Qur'ani. To kaga wannan musaffa ce ba ta muzakaran Alqur'ani ba, an nufaci buɗe sabon gida da ita ko wani kanti na kasuwanci. To wannan kuma ba da asali cikin shari'ar musulunci. Ina fata an fahimta. Da haka ba daidai ba ne ba dan mutum yayi sabon gida ko dan mutum yayi aure ko dan wata munasaba daga cikin munasabat, wata dangantaka cikin waɗansu al'amura da ke faruwa a duniya ko za su faru, mutum ya gayyato ma da ta zo su sauke Qur'ani a gidansa. Wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake so kai a matsayinka na bawa karanta Alqur'ani din don ibada, bayan ka karanta ya halatta ka yi tawassuli da shi don neman bukatarka. Idan kuma gida ne kake jin tsoron shigan aljan ko wani abu, to ya halatta kai da kanka ka karanta suratul Baqara gaba ɗaya ko wani ɓangare da cikin ta. Don manzon Allah ya nuna shaydanu suna gudu daga gidan da ake karanta suratul Baqara. Ba lalle ne sai mutum ya tara jama'a da yawa ba. Allah fahimtar da mu. Wannan kuma yana cewa mutum ne yake yin aswaki, sai wani abu na aswaki ya shiga bakinsa ko har ya haɗiye shi. Azumin kana nan, dan ka haɗiye wani abu na aswaki ba da niyya ba, babu komai a kanka. Haka wajen kuskure baki, idan mutum ya haɗiye ruwa ba da niyya ba, shi ma babu komai a kansa. Wato ya wuce maka ba da niyya ba, babu laifi a kanka. Haka mutumin da yake sayar da fulawa ko yake injin nika, gari ya shiga cikin bakinsa har ya kai ga makogwaro ba da niyya ba, shi ma babu laifi a kansa. Duk wannan yana cikin abubuwan da shari'a ta yi rangwame game da shi. Wannan kuma ya rubuto ne ga waɗansu hadisai guda biyu, yake son ya san ingancin su da me suke karantarwa. Hadisin farko daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah ce man kana da inda imra'atani falam ya'dil bainahuma ja'a yawm al-qiyamati wa shiqquhu saqitun, wa fi riwayatin wa shiqquhu ma'il. Manzo Allah ce dukkan wanda yake da mata biyu kuma bai adalci a tsakaninsu da su ba, zai zo ranar tashin kiyama tsagen jikinsa ɗaya ya faɗi kasa. Haka hadisin ya nuna. Wannan hadisi ne ingantacce, ina jin mun karanta shi ko da kwana 2 da suka wuce. A jiya ne ko? Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Hakim duk sun rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Hadisi ne biyu kuma ya ce daga Abdullah bin Amr bin al-As. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal muqsitina inda Allah ala manabir min nur an yamin ar-rahman wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu ko wa wallu, rawahu Muslim. Shi ma hadisi ne ingantacce tunda kan Muslim ya rawaito shi. Ma'anar hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lalle masu yin adalci sakamakon su gobe kiyama a wurin Allah suna kan wani mimbari na haske. Akan ce al-mimbar a larabci ana nufin dukkan wani abu mai tudu wanda in ka hau na kusa ne suna iya hango ka. Sawan wannan abin mimbari ne wanda aka yi da katako ko da dalili da aka yi da kasa da siminti, duk ya halatta a sa masa suna mimbar. Suna kan waɗansu irin tudu na haske a ranar tashin kiyama. An yaminar Rahman, suna daman Ubangiji.
Sai manzo Allah ce wakilta yadayhi yaminun, dukkanin hannayensa biyu kowanne yamin ne, dama ne. To su ne waɗannan mutane? Sai manzo Allah ce allazina ya'diluna fi hukmihim, su ne masu yin adalci a cikin hukuncinsu, wa ahlihim, masu yin adalci cikin zamantakewa su da iyalinsu, wa ma walu, masu yin hukunci cikin, masu yin adalci cikin duk abin da aka shugabantar da su akai. To dukan su da hadisi ne ingantattu, kuma duk ana kafa hujja da su wajen yin adalci, sawan adalci da alƙali wanda zai hukunci tsakanin mutum biyu, ko kuma adalci da shugaba da yake mulki. Idan shugaba ya karɓi mulki na jiha ko na karamar hukuma, dole ya adalci, ya kare zaman lafiyar jihar, ya kuma ilmantar da mutanen jihar, sawa'un waɗanda suka jefa masa ƙuri'a ko waɗanda ba su jefa mishi ba. Idan ya tashi yin titi, baya cewa gari kaza sun jefa min ƙuri'a, ta kansu zan fara, zai fara ta inda ya cancanta a fara, sawa'un an jefa mishi ko ba jefa mishi ba. In ya tashi gina makaranta, zai ga wani gari ake da buƙatar makaranta, ko da mutanen garin ba su jefa masa ƙuri'a ba, tunda dai buƙata ta kama ko suka fi buƙata, sai a fara gina musu kafin sauran. Wannan shine adalci. Sannan kuma masu yin adalci cikin zaman su da iyalinsu, wato idan mutum yana da mace biyu, dole ya adalci a tsakaninsu, shine daidaita su da juna ta fuskar ci da sha, ta fuskar sutura, ta fuskar wurin zama, ta fuskar rabon kwana. Waɗannan al'amura guda huɗu dole ne. In ka ba wanta kwana ɗaya, wanta ma kwana ɗaya. In ka ba wanta kwana biyu, wanta ma kwana biyu. Haramun ne ka ƙara wa wanta ko da awa ɗaya ne akan yadda ka biya wanci, lantana ka ƙara adadin kwanaki. Sannan idan ka tashi yin tafiya kuma, sai kai ƙuri'a a tsakanin ku da juna, wanda duk ƙuri'a ta fito akan ta da ita za a tafi. In kuma kana da ikon tafiya da su gaba ɗaya, sai ka tafi da su su duka. In ko ba haka ba, sai dai ka bar su a gida su duka. Amma matuƙar za ka yi tafiya, ƙuri'a za ka yi. An fahimta ko? Ka ga yanzu mutanen mu kuwa har mata suke da su na tafiya. Ma'ana sai mutum ya sami yar autan mata, yar zamani, ta fito daga jami'a, ta iya turanci, to duk inda za shi da ita zai su hajiya kuma su zauna a gida su kula da yara. Ko ba ka ba? To kaga wannan ba adalci ba ne ba. Lokacin da mutum zai tafiya, suke na a rubuta takarda guda ɗaya an sa tafiya a ciki, sauran takardu duk ba a rubuta komai a ciki ba, sai a ajiye. Duk wanda ta tsinki takardar da aka rubuta tafiya da ita za a tafi, wanda ta ɗauko takardar da take ba komai a ciki, to za ta zauna a gida ba komai kenan. Wannan shine ka'ida. Ko sai mutum zai tafiya haka zai. Amma idan sauran suka ce su sun sallama a yi tafiya da wanci, to kaga wannan su suka sarayar da haƙƙinsu, sun ga dama kenan, sun sallama. Tambaya ta ƙarshe, wannan yi tambaya cikin harshen turanci, menene me ake ciki game da wannan baiwar Allah mai suna Safiya a Sokoto? Za a yi mata hukunci ko ba za a yi mata ba? Yanzu ka ga wannan tambayar ba ni ta shafa ba daga nan a Maiduguri, ko ba haka ba? Ka je ka nemi gwamnan jihar Sokoto, wani ne, a Alhaji Akawu da Bafarawa, sai ka tambaye shi za a yi mata hukunci ko ba za a yi mata ba, ko ka tambaye alƙalin da yake hukunci, za a yi mata hukunci ko ba za a yi ba. Amma ni aka tambaye ni, na san dai in mutum ya laifi za a yi masa hukunci, amma tunda ba ni zan zartar ba, zan ce a yi ko kar a yi. Abin da yake faruwa a cikin wannan, mutane sun yi ta maganganu a jarida da rediyo, kuma suna ci gaba da yi, suna ganin nan an zalunce ta, ya za ita ce za a jefe ta, kuma wanda aka kama shi da wanda ake zargin ya yi laifin zina shi kuma an ce ya yi tafiyarsa. To kaga wannan jahilci ne, mutum ya tsoma baki cikin abin da baya cikin takassus ɗinsa. Shari'a musulunci takassus ne, specialization ne. In ka karanta sai ka sa baki, in ba karanta ba sai ka sa mutane komai. Ba shi halatta kana tallar rake a bakin titi ka je asibiti ka ce wa likitoci ga yadda za a yi fiɗa. Ina jin bai halatta ba a shari'a, bai halatta ba a hankali. To haka ba shi halatta cikin abin da shafi shari'ar musulunci, kai daga karanta ta baka ce za ka sa baki a kai. Ka'idan shari'ar musulunci, ana yanke wa mutum hukuncin zina ne idan aka samu ɗaya daga cikin al'amurra guda uku. An bayyana ko? Al'amari na farko, al-i'tiraf, mutum ya yi itirafi da kansa, ya zo ya ce na yi zina. Lafiyayye ne hankali da hankalinsa da komai, ya ce ya yi zina. A nan ba a neman shaidu, domin al-i'tirafu sayyidul adilla. I'tiraf ya fi kowace shaida da za ta zo ta ba da shaida ƙarfi. To kaga wannan da mace da namiji suna tarayya akan wannan. In namiji ya zo ce yayi, za a yi masa hukunci. In mace ta ce yayi, za a yi masa hukunci. Na biyu shi ne shaidu guda huɗu su tabbatar. Shaidu guda huɗu su tabbatar sun ga wani yana zama da wanci kamar turmi da tafarya, ma'ana sun ga gaban shi cikin gabanta, dole su ba da bayanin haka. Idan guda uku suka ce mun gan shi yana yi kamar turmi da tabarya, na huɗu ya ce ni kan da mun na gan su tsirara sun tashi, to ba za a yi masa hukunci ba. Ka'idar shari'a musulunci kenan. Abin da ya faru kenan lokacin Umar bin Khattab, da waɗansu suka fahimci Al-Mughira ibn Shu'ba cewa yayi zina, sai dai uku suka yi suka ce da lalle sun gani. Da aka kira wani huɗu, Umar dan Khattab ya ce ka gani? Yace laqad ra'aytu majlisan qabihan, ya ce na ga wuri da bai dace a kalla ba. Ma'ana ya ganta tsirara, ya ganta sun ke banta auren da su kadai, kuma a halin da a iya tuhumar su, amma zai bai gani kuma turmi da tabarya ba.
Umar dan Khattab ya ce waɗancan guda uku duk aka kawo su a musu bulala 80 80. Haka ya faru, hadisi ne mai tafi. To kaga idan an samu shaidu guda huɗu sai a tabbatar da mutum, idan ba samu shaidu guda huɗu ba babu yadda za a yi. To wannan tabbatar da shaidu guda huɗu haka abin yake ga mace ko namiji, duk wanda aka tabbatarwa za a yi masa hukunci. Abu na uku shine idan aka mace da ciki, to kaga shi ko namiji ciki baya bayyana gare shi, amma ita mace ciki na bayyana gare ta. Da an gama mace da ciki kuma ba ta da miji, to sai a bincike ta, ya aka kika samu ciki? Idan ta kasa yin bayani kawai za a jefe ta ne. Amma idan ta tabbatar kama na aka yi da ƙarfin tsiya aka yi mun fyaɗe, kuma an bincike aka gano alamun haka ɗin tattare da ita, shikenan kaga ba za a yi mata haddi ba, tunda fyaɗe aka yi mata, tilas aka yi mata. Amma idan ta tabbatar zina aka yi da ita ta samu ciki, ba fyaɗe ba ne ba, ba ruwanmu da waye ya zina da ita. Ita kan saboda cikin ta ciki shine kwakwalar shaidar ita mazinaciya ce, da haka hukuncin ta shine jefewa in ta taɓa yin aure, in ba ta taɓa yin aure ba a yi mata bulala. Idan ta ce wane ne yayi da ni, sai a ce me shaidun ki guda huɗu wane yayi zina da ke? Dan mu al-aslu game da wane shine huwa bari. Al-aslu fil insani bari'un hatta tathbuta idanatuhu, har sai in akwai kwakwaran abin da zai nuna mana yayi zina. A kira shi kayi ce ni ban yi ba, ƙarya take mu. To ce kayi shaidu guda huɗu, babu shaidu guda huɗu. Yanzu kenan za a yi mata haddi na kazafi bulala 80, sannan kuma a jefe ta. Idan ka ce dan me, sai mu ce baiwar ka ce ko baiwar wanda ya ba da hukuncin ce. Kai idan mutum ya zo ya karanta mai sai zo ce wai dan me, ba haka ba ne ba, sakin layi na sakin layi ka karanta. Allah kuma ya tabbatar a cikin Qur'ani, kai kuma ka kawo sakin layi ka ce za ka yi mu'arada da shi da abin da Allah ya ce. Kai da Allah wane ne mai bayi? Bayan nashi ne kuma ya ce ga yadda za a yi masa da kansa. Kai kuma asuwa wai yake ne da gudun layya. Me ya kawo kai kuma bai warka ce ko me naka a ciki? Amma sai wani ya fito da sunan yancin dan adam, mutum ya rubuta rubuta a jarida ya faɗi batutuwan banza, ya samu damar da zai soki shari'ar musulunci, ya soki gwamnatin da suke ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci, har kawai dan turawa sun yi masa kunne yancin dan adam. Dan adam nawa aka ce a kan Lagos da Shagamu, ina masu nan yancin dan adam suke? Dan adam nawa aka ce a Tafawa Balewa? Dan adam nawa aka ce a Zangon Kataf? Dan adam nawa aka ce a rikicin Kafancan na ɗaya da na biyu? Dan adam nawa aka ce a ina duk ina masu neman yancin dan adam? Amma da an yi magana musulunci kowa sai fito, shi ma dan neman yancin dan adam ne, ya samu mutum ma ya daure wuyansa da shi kai ya fito ga farko an yi ruwa dan adam yancin sa. Da haka nake jan hankalin dukkan mutumin da yake son ya tsira da imaninsa ya daina sukan shari'a musulunci in bai santa ba. Idan an yi hukunci da ya daure masa kai, ya je nemi malaman shari'a da suka san shari'a musulunci a garin su sai masa bayani. Kuma in zaka yi wa malami fatawa, abu guda biyu ake buƙata: lalle ka gamsu da ilimin sa, na biyu tsoron Allah sa. Don komai ilimin malami in ba da tsoron Allah zai baka fatawa irin yadda ransa yake so ko kuma yadda kai kana so. Ha kuma duk takawar malami in baya da ilimi kuma zai kwaba kenan a cikin fatawarsa, dan bai halatta ma a tambaye shi ba. Amma duk mutumin da yake da ilimi da tsoron Allah shi zaka tambaya. To sai ya faɗa maka, sannan sai kai magana cikin zai da abin da ka dama. Bayan ka riga ka samu gamsuwa cewa ga inda gaskiya take, sai ka ɗauka sai ka je kai tai. Amma kai sai mutum ya taso, to ita an kama ta ce a jefe ta, to shi har da abin na BOA shi kenan ita mata za a jefe ta, shi kuma wanda ake zargin an sake shi yayin tafiyarsa. Eh, yan jarida yayin tafiyarsa. Allah fahimtar da mu. Wato abubuwa ne Imam Ibn Hajar al-Asqalani ce man takallama fi ghairi fanni ya ata bil ajaib. Dukkan wanda zai yi fatawa cikin abin, yayi magana cikin abin da ba specialization ɗinsa ba, kawo abin mamaki a duniya. Duk abin da ba fannin ka ba ne ba, ba course ɗinka ba ne ba, ka ce zaka tsoro baki a ciki, sai a ce maka dariya daga nesa, kai baka sani ba. Kana ta shirme ana ta dariya, sai kuma ƙara shirme kake yi kuma da sunan ilimi, da sunan kai intellectual ne. To wani irin intellectuality ne kai kuma kake da shi irin wannan na shirme? To Allah gara da mu fahimtar da mu. Ma Allah ce a farkon suratul waqi'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Ubangiji ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku. Alwaqi'a, Abdullahi dan Abbas ce suna ne daga cikin sunayen kiyama. Akan ce mata waqi'a, akan ce mata alhaqa, akan ce mata alqari'a, akan ce mata at-tammatul kubra, akan ce mata as-saqa, akan ce mata yawmul azifa, akan ce mata yawmut taghabun. Dukkanin su sunaye ne wanda sun zo a cikin waɗansu ayoyi cikin ayoyin Alqur'ani mai girma. Alwaqi'a kiyama kenan. Idan mai aukuwa ta auku, laysa liwaqa'atiha kadhiba, game da faruwar ta babu ƙarya a ciki. Lafazin kadhiba sukan ce duk da yake sigar sa ta ismul fa'il ce, amma ana nufin masdar. Dan a larabci akan kawo ismul fa'il ko a kawo ismul maf'ul, amma ana nufin masdari. Al-kadhiba bi ma'ana al-kadhibu, laysa liwaqa'atiha kadhibun, babu ƙarya game da faruwar ta, tabbas za ta faru. Kamar da Allah ke la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya, ay la tasma'u fiha lagwan, wato ba ka jin lagawu a ciki, domin laghiya ay ismul fa'il ne. Ina ga an fahimta. Wannan zance na ɗaya kenan. Zance na biyu suka ce kaziba ɗin nan na'at ne, man'ut din an shafe shi, laysa liwaqatiha nafsun kazibatu, game da faruwar tashin kiyama ba wata rai da za ta karyata wannan a ranar tashin kiyama kenan, domin da mummunai da kafirai za su yi ittifaki wajen cewa kiyama gaske ce. Bayan ko da a nan gidan duniya mummunai sun yarda, kafirai sun kiyarta, amma da kansu sai za su yi rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Ubangiji, lalle mun gani, mun ji, mun gani abin da manzanni suka faɗa gaske ne, kiyama din tabbas ce, da haka a mayar da mu duniya don mu gyara aikin mu. Da haka Allah ce asmi bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Ina makin jin su, ina makin ganin su ranar tashin kiyama, su kafirai za su zanto sun fi kowa ji, sun fi kowa gani, sun fi kowa fahimtar gaskiyar abin da manzon Allah ya faɗa. Shine laysa liwaqa'atiha kadiba, wato babu wata rai da za ta isa ta karyata kiyama ba na kafir. Khafidatur rafi'a, ita kiyama khafidatun mai kaskantar da waɗansu ce, sannan kuma rafi'atun mai ɗaukaka waɗansu ce. Wato za ta kaskantar da kafirai da munafikai, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kuma za ta ɗaukaka darajar mummunai, wato awliya'ullah kenan. Wa man yatihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula, ulaika fi darakat wa haula'i fi darajat. Ta khafidatu rafi'a, ta ɗaukaka waɗancan, ta kaskantar da waɗancan, kiyama kenan. Manzo Allah ce rubba kafiyatin fi dunya ariyatun yawmal qiyama. Yaso gudana cikin mai ado da kayan ado da sutura mai tsada a nan gidan duniya za ta tashi ranar tashin kiyama tsirara. Ka khafidatur rafi'a kenan, wanda ake ganin mazmur ba wanda ya san shi a nan gurin, sai ya zanto shi aka sani a can. Wanda ake ganin a nan shi aka sani, sai ya zanto a can ba a san shi ba, ya kace cikin rububin kiyama, kaskantacce wulakantacce don bai ba Allah ba. Shine khafidatur rafi'a. Idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza kasa mutukar girgizawarta, rujjat mabniyul majhul ne, asalin sai idan rajja, an gane ko? Wato ar-rajju wanda shine mazdarin kalmar yana nufin at-tahrik bi shidda, girgiza abu da ƙarfi. Idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza kasa mutukar girgizawarta, wa bussatil jibalu bassa, kuma aka nike duwatsu mutukar nike su, wato suka zama gari. Wa suyiratil jibalu fa kanat saraba wa tara al jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Idan haka ta faru, fa kanat, su duwatsu suna kasance haba'an, kura, munbassa, wanda take ɗaiɗaituwa, wadda iska ke ɗaukar ta ko ina ya ga dama. Wa kuntum azwajan thalatha, a wannan lokacin za ku kasance nau'ikan mutane guda uku. Azwajan ma'ana anwa wa asna. Ku mutanen duniya gaba ɗayan ku za ku kasance nau'i uku. To menene wannan nau'i uku din? Ga su aya ta bayani.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون.
Ubangiji ce fa ashabul maimana, to a wannan lokacin za a sami ma'abuta hannun dama, allazina yu'khadhu bihim zatul yamin, wadanda za a yi dama da su kenan, ko kuma allazina yu'tawna kutubuhum bi aymanihim, wadanda za a ba su littattafan su ta hanyar hannun dama. An gane ko? Ma ashabul maimana, to su wane ne ko ma'abuta dama?
An kawo wannan alamar tambaya don girmama al'amarin su, wai su wane ne kuma abuta dama? Lalle waɗannan za su rabauta, za su dace. Wa ashabul mas'ama, da kuma abuta hannun hagu, allazina yu'khadhu bihim zata shimal kenan, waɗanda za a yi hagu da su, ko kuma allazina yu'tawna kutubuhum bi shama'ilihim, waɗanda za a ba su takaddun su a hannun hagu din su. Allah ya ma ashabul mash'ama, su wane ne kuma abuta hannun hagu, ya za a gaskancin su, ya za ga wahalar da za su samu kansu a ciki. Sannan kashi na uku, wasabiquna sabiquna. To a nan gurin malamai sun yi saɓani, waɗanda suka ce as-sabiquna da waɗanda suka yi rige suka riga, as-sabiquna waɗannan dai da suka riga, wato as-sabiquna na farko mubtada kenan, as-sabiquna na biyu tawkidin sa ne, ulaika al-muqarrabuna shine khabar din. Ina da kun fahimta. Was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna, waɗanda suka riga ɗin nan, waɗannan dai da suka riga din, ulaika al-muqarrabuna, waɗannan su ne makusanta a wurin Allah, su ne ababen kusantawa wajen rahmar Ubangiji ranar tashin kiyama. Waɗansu suka ce a'a, as-sabiquna na farko khabar mubtada ne, as-sabiquna na biyu su ne khabar ɗinsa. As-sabiquna as-sabiquna بمعنى السابقون هنا في الدنيا بالإيمان والأعمال الصالحة هم السابقون يوم القيامة في دخول الجنة. Waɗanda suka riga sauran a nan gidan duniya wajen imani, wajen aiki na gari, to su ne za su riga sauran a gobe kiyama wajen shiga aljanna. Kaga duk da ka fassara ayar ta yi, ulaika almuqarrabun, waɗannan su ne ababen kusantarwa zuwa ga rahmar Ubangiji. To a nan gurin kamar an baka kanun labaran ne, an faɗa maka bayanin mutane iri uku ne. Akwai ashabul maimana waɗanda za a ba takardu a hannun dama, akwai ashabul mas'ama waɗanda za a ba a hagu, akwai as-sabiquna sabiquna sun fi ƙarfin a ba su takardu, ko ku zo ku wuce ku shiga aljanna. As-sabiquna sabiquna yanzu an baka a dunkule, to kuma za a yi bayanin filla filla, sai a fara ɗaukan su ɗai ɗai, kuma sai a faɗa maka sakamakon kowa a gobe kiyama. Sai Allah ta bi.
في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Da aka ce ula'ikal muqarrabuna, waɗannan su ne ababen kusantawa ga ranar Ubangiji fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima. Sullatun min al-awwalin, as-sulla wato jama'a ne masu yawa, min al-awwalin cikin mutanen farko, wa qalilun amma yan kaɗan ne min al-akhirin cikin mutanen ƙarshe. Wato waɗanda za su samu aji na as-sabiquna as-sabiquna suna da yawa a cikin mutanen farko, amma yan kaɗan ne a cikin mutanen ƙarshe. An gane ko? Shine sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. To a nan malamai suka yi saɓani, me ake nufi da al-awwalin, me ake nufi da wato al-akhirin? Wadanda suka ce sullatun min al-awwalin, abin da ake nufi da al-awwalin al'ummomi da suka wuce baya tun daga kan annabi Adam alaihi salam har ya zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin waɗannan al'ummomi in ka haɗa su zuka, as-sabiquna as-sabiquna din da ke cikin su sun fi as-sabiquna as-sabiquna din da ke cikin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka da aka ce sullatun min al-awwalin, su as-sabiquna as-sabiqun suna da yawa a cikin mutan farko, ma'ana a zamanin annabawan farko, a zamanin dukkan annabawa kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa qalilun min al-akhirin, su ɗan kaɗan ne a cikin al'ummar ƙarshe, ita ce al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ba kun fahimta. Wannan zance na farko kenan. Zance na biyu cikin zantukan malamai suka ce sullatun min al-awwalin da qalilun min al-akhirin dukkan su ya shafi al'ummar annabi Muhammad. Ana nufin as-sabiquna as-sabiquna a lokacin sahabbai, lokacin manzon Allah da sahabbai suna da yawa ƙwarai da gaske, amma as-sabiquna as-sabiquna a lokacin da ya biyo bayan sahabbai yan kaɗan ne. Za da ya samu ashabul maimana da yawa, amma dai as-sabiquna as-sabiquna a lokacin sahabbai sun fi lokacin da bayan sahabbai yawa. Waɗansu suka ce ba wai lokacin sahabbai ba kaɗai, a'a, al-qurun thalatha al-mufaddala, waɗannan karni guda uku da manzon Allah ce khairun nas qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, wato ajin sahabbai, ajin tabi'ai, ajin tabi'ut tabi'ina, wato as-sabiquna as-sabiquna cikin wannan ajujuwa guda uku sun fi yawa sama da adadin as-sabiquna as-sabiquna a al'ummar da suka biyo bayan wannan zamani. Ina fata an fahimta. To cikin waɗannan maganganu guda biyu wacce tafi ƙarfi? Ta farkon ko ta biyu? Da yawan hukunci ta biyu ce tafi ƙarfi. A gaskiyar labari ta farko ce tafi ƙarfi. Saboda me? Da Ubangiji ta'ala ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba qadiratun rafi'a idza har zuwa Cewa wa kuntum azwajan salasa, kuntum ɗin nan da al'ummar Annabi Muhammad kadai ake ko kuma da al'ummar duniya gaba ɗaya? Al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuntum za ku kasance azwajan salasa, nau'i uku. To kaga a nan gurin lalle sallatu min al-awwalin zanto min awail al-umam kenan, qalilun min al-akhirin yani min awakhir al-umam, mu ko mu ne da ƙarshe. Ina fata an fahimta. Saboda idan an hada al'ummomin da suka wuce gaba ɗaya aka hada da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da mu muka fi yawa idan za a yi takarar yawa mu da al'ummomi ɗaiɗaikun su, amma in aka hada su duka to kuma sun fi mu yawa. Ina fata an fahimta. To wannan dai cewa da al'ummar duniya ake gaba ɗaya, cewa a cikin wannan zancen shine zancen da yafi ƙarfi. Ma'ana sallatun min al-awwalina ana nufin al'ummomin farko, qalil ana nufin as-sabiquna sabiquna cikin mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam kadan ne. Duk da cewa kila in al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta Annabi Musa aka ce ayi gware, wata al'umma ce ta fi yawan as-sabiquna sabiquna, mu ne za mu fi. Haka in an ɗauke ma hada da al'ummar Annabi Shu'aib ko Annabi Salihu ko dukkan wani annabi, ta mu din za ta fi. Amma idan an hada su su duka, yawan asabiquna sabiquna da ke cikin su su duka da yawan da ke cikin al'ummar mu ita kadai, to nasu zai fi namu yawa. Ina fatan kun fahimta. Wato kaga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato lalle ba karamar al'umma ce mai daraja mai kima ba, ta yadda ta fi ƙarfin hada ta takara da wata al'umma, sai an hada da duka, sai an yi taron dangi. To wannan ko falalar ta samu ne saboda falalar shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma falalar shi kansa alqur'ani da aka saukar mana. Rabon mu ne yafi tsoka wajen annabawa, rabon mu ne yafi tsoka wajen littattafai. Ba annabin da yafi namu, ba littafin da yafi namu. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. Menene sakamakon su bayan kasancewar su makusanta, bayan kasancewar kaza, da me da menene ni'imomin su? Ga sunan Allah zai zana.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون.
Ga sakamakon su nan, ala sururin mawduna, suna kan waɗansu gadaje mawduna wanda aka saka su da wato ainihin azurfa da zinariya. Sakar da aka yi wa gadajen, wato gadaje ne da aka saka su ko aka kera su wato ainihin da zinariya, shine mawduna. Muttaqiina alaiha mutaqabilin, suna masu gida akan wannan gadaje, mutaqabilin suna masu fuskantar juna. Zama na kai ga kana fuskantar ta, ni ina fuskantar ka, dan mu ni'imtu da ganin juna da tattaunawa da je wa juna ni'imar da muke ciki. Allah sa mu cikin su. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, waɗansu yara ababen dawwamarwa, yatufu alaihim suna kai kawo a kansu. Abinda ake nufi da wildan yara kanana wanda ba su kai balaga ba. Mukhalladuna ababen dawwamarwa, bi ma'ana ba za su tsufa ba, sannan ba za su canja ba, suna nan a cikin yarintar su koyaushe, yara ne yan kanana. Saboda ɗanka lokacin da yake ɗan shekara 5, 6, 7 ya fi daɗin kai kawo a cikin gida, mai koman kaza yinan yinan, da zaran ya girma ɗan shekara 20, 25 sai ya kai ma baka son shigo wata gida koyaushe, dan zai hana ka sakewa. To shi yasa za su zanto mukhalladuna, ababan ni'imta, za a dawwamar da su haka. An gane ko? Ya tufa alaihim wildanun mukhalladuna, da me suke kewayawa gare su? Bi akwabin, da waɗansu kofuna, wa abarika, da butoci. Akwab jam'i na kalmar kub, abariq jam'i na kalmar ibrik. Idan an ce ibrik, wata kamar doguwar buta haka wadda take da dogon wuya wanda ake zuba abin sha a ciki, sawa'un abin shan nan mai zafi ne ko mai zaki ne ko mai menene, da yadda ake sha'awa, kamar dai ka ce jog haka, wato shine ibrik kenan. Kamar irin butar shayi ko kuma dukkan wani abu mai tsawo mai dogon wuya da ake zuba abin sha a ciki, shine ibrik. Bi akwabin, suna kai kawo bi akwabin wa barik wa ka'atin, da ko manyan manyan kofuna cike da abin sha, min ma'iyyin, waɗanda suke wato ainihin da abin sha a cikin su. Da lafazin kalmar a ka'as ita kadai tana nufin kofin da yake akwai abin sha a ciki, amma yanzu mu san komai ne ba, da aka ce min ma'iyyin sai muka fahimci cewa abin shan da ke ciki din giya ce irin ta lahira, don ita ce ma'iyyin a nan gurin. Hujjar cewa ma'iyyin ita ake nufi faɗin Allah da ke aya gaba, la yusaddauna anha wa la yunzifun. La yusaddauna anha, irin giyar da ba za ta sa su rinka yin ciwon kai ba in sun sha, wa la yunzifun, sannan ba za su rinka wato sambatu ba. Annazfu a larabci shine alhazayan, sambatu, mutum ya rinka magana da bai san me yake faɗa ba.
A san dan giya idan ya bugu sai ya faɗi komai, idan ya ga dama ce shine sarkin garin nan, in ya ga dama ce shine gwamnan garin nan, in ya ga dama ya ce duk ya mayar da mutanen garin nan talakawan ka ne bayi gare ka, kaga sambatu kenan. Sai to su waɗanda suke cikin gidan aljanna yadda za su sha ba ta sa su hajijiya ko ciwon kai, an gane ko, wanda shine as-suda la yusaddauna anha wa la yunzifun, sannan ba ta sa su magagi ko buguwa ko alama ba a buguwa da ita. Wa fakihatin, kuma ga kayan marmari mimma yatakayyaru, cikin irin abin da suka zaba suka ce a kawo musu. Wa lahmi tayrin, sannan za a ba su wato ainihin nama na tsuntsu mimma yashtahun, cikin irin wanda suke sha'awa a dangin tsuntsaye din, domin da a cikin nama naman tsuntsaye ya fi kowanne lafiya, baya ɗauke da cuta. Dabba duk lokacin da ta zama karama, duk lokacin da naman ta yafi kima, duk lokacin da ta zama babba, duk lokacin da naman ta yafi shiga cikin haɗari. Shi yasa an hada da naman raƙuma da na shanu, zaka ga na shanu yafi kima, da naman tumaki da awaki idan aka hada da na shanu kuma na tumaki da awaki yafi kima. To aka shigo dangin kaji da dangin dukkan tsuntsaye masu fuka-fuki kuma naman sa yafi waɗannan sai kyau, ko da a lafiyar jikin ɗan adam. Shi yasa ba goran ta mutum naman shanu ko naman raƙumi ko naman bunsuru a gidan aljanna ba, a lahmu tayyib, naman tsuntsu min ma yashtahun, cikin irin abin da suke sha'awa. Akwai hadisi tabbatacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ya tambaye manzo Allah, wannan tsuntsu wani irin tsuntsu ne? Manzo Allah ce ai wani tsuntsu ne wanda yake dan tsaka tsakiya wajen girma. Yace ka taba ganin tozon raƙumi? Ai kun san tozon raƙumi, irin tudun nan na gadan bayan, sai ya ce to girman sa kamar haka yake, tsaka tsakiya, bai girma da yawa ba sannan ko bai zama dan kankani ba. Yace sannan abin da ya ci ya koshi shine ƴaƴan itace da furanni da ke cikin gidan aljanna. Yace to wannan shine. Yace to Allah sa mu a ciki. Yace ai karkai wata wata kana ciki. Manzo Allah zai sai na Abubakar sai karkai wani wata kana cikin wanda za su ci, zaka cika more. Manzo Allah ya alkawarta wa sayyidina Abubakar. Wala hum tayrin mimma yashrahuna kenan sai wa hurun ko
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Ubangiji ce wa hurul ain, kuma za a ba su hurul ain wanda fasar su ta riga ta gabata a jiya. Ka amsalin lu'lu'il maknun, kai ka ce su lu'lu'u ne wanda yake cikin kwamsansa, yana cikin ma'adaninsa, ba riga an fito da shi ba, ma'ana babu wata kura ta tare da shi. Mata ne wanda suka yi mutuka wajen kyau da farin jiki da dukkan abin da zai motsa sha'awar ɗa namiji sun tattara jikinsu. Ka amsalin lu'lu'il maknun, sai Allah ce jaza'an, wannan sakamako ne bima kanu ya'malun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa su yan aljanna din. La yasma'una fiha lagwan, a cikin aljanna ba za su ji dukkan wani lagaw ba. Lagaw kuma a larabci shine dukkan zance marar amfani, wanda shi ba zikiri ba ne ko ba wani amfani na duniya ka kulla da shi ba, sambatu da shirme shine lagaw. A cikin aljanna babu wannan. Wala ta'siman, sannan ba za su yi magana ta sabawa Ubangiji ba, babu magana ta ƙunshi zunubi cikin aljanna. Illa qilan salaman salama, kadai dai abin da suke ji shine salaman salama, ko dai su biyar da junansu da sallama, wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin, ko malaiku su rinka gaida su da sallama, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Wato shine salaman salama din, yusallimu ba'dhum ba'da, ko kuma tusallimu alaihim al malaikatu bizalika, wato tana gaida junan su da sallama ko malaiku na musu sallama, shine la illa qilan salaman salama. To wannan shine sakamakon waɗanda ake kira as-sabiquna as-sabiquna, wanda a ciki annabawa suna ciki, manya-manyan salihai suna ciki. To ko da su a tsakanin su as-sabiquna as-sabiquna, waɗansu sun fi waɗansu, domin wanda ya shiga daga cikin wannan al'umma ya dace cikin ajin as-sabiquna as-sabiqun, ai matsayin da za a bashi baya daidai da matsayin da za a ba sauran annabawa, da matsayin annabawa ya fi nashi nesa ba kusa ba. Ko da su annabawa kuma matsayin da ulul azmi min ar-rusul suke da shi, an fahimta ko, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa, wannan guda biyar din matsayin da suke da shi ya tsaya na sauran. Ko da cikin biyar din matsayin manzon Allah ya wuce sauran, inda shi yana cikin wasila, wasila kuma ya ce manzilatun fil janna, wani gida ne na ƙarshe a cikin aljanna. La tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah fa arju an akuna ana huwa. Gida ne da aka yi dan mutum ɗaya, in ji manzon Allah ya ce ina fatan in zama ni ne mai shi. Ya san shi ne mai shi, amma ke wannan kalmar dan saboda tawadu da kaskantar da kai sallallahu alaihi wasallam. To kaga matsayi matsayi na mutane kenan. Dan lokacin da manzo Allah yake bayanin cewa waɗansu ƴan aljanna Idan sun tashi ganin wanda suke cikin firdausi za su hango benan yadda kuke hango tauraro a can cikin sararin sama. Ka gani san da yawa. Sai sahabbai suka ce tabbi to waɗannan da suke cikin wancan matsayin da ake hangowa kamar tauraro annabawa kenan? Yace wallahi ba wai annabawa ne ba kadai, akwai rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Waɗansu mazajen da sun yi imani da Allah sun gaskata manzanni, su ma suna wannan wajen. Daga nan gashi waɗansu suna ganin can kamar da kake hango tauraro da kyar a can sama. Kal kawkab ad-durri fil ghabir, haka manzo Allah bayyana cikin hadisin Bukhari. To kaga a ce aljanna tana buƙatar ayyuka, mutane ya tafadaluna bi hasabi ma ladayhim min al-iman wal amal salih. Za a samu fifiko ne tsakanin wani da wani ko tsakanin wanta da wani, gwargwadon yadda wani yafi imani yafi takawa, ba gwargwadon yadda wani yafi dangantaka ba. Ba a maganar waye dangantaka ranar tashin kiyama, ba dangantaka. Fala an sabu bainahum yawma idhin wala yatasaalun, ba wasu dangantaka, wane ne yafi imani da aiki na gari. To sai kuma sakamako na ashabul yamin. Sai ce
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Ubangiji ce wa ashabul yamin, sai kuma sakamakon ashabul yamini waɗanda za a ba su takarda a hannun dama. Ma ashabul yamin, menene labarin kuma waɗanda za a ba su takarda a hannun dama? Ma'ana yi mamakin al'amarin su da karamci da Allah zai musu gobe kiyama. Ga sakamakon su kuma fi sidrin maqdud, fi sidrin suna cikin itace na bagaruwa, maqdud amma wanda ke dakusasshiya, an dakushe ta ba ta da kaya. Wani sahabi ce su da dama muka amfana da mutanen ƙauye da suke zuwa wajen manzon Allah suke masa tambaya, saboda su in suka zo abin da muke jin nauyi mu tambaye manzon Allah su ba ruwan su. Wani balarabe ne ya taso daga ƙauyen su ya yi raƙumi sai zo sa manzon Allah a Madina, ya ce aljanna ko me aka faɗa ya gane sha'awa ciki, amma ko me ya kawo sidir, me kawo bagaruwa wanda ta sa da kaya a jikinta. Sai manzon Allah ce ba karanta ayar sai ba, sidirin makhdud, bagaruwa ce amma wanda an dakushe kayarta, duk inda ya kamata kaya ta fito ɗan itace ne zai fito mai daɗin ci a ciki. Wato ba irin taku bace ta duniya ce. To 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 haka dai. Sahabin da rubuta hadisi ce su da muna karuwa da su, mu ba za mu yi irin wannan tambayar ta kula ba haka, amma su ba ruwan su da su zo kai tsaye za su faɗa. Manzo Allah kuma ya ba su ansa sallallahu alaihi wasallam. Sidrun maqdud wa talhin mamdud. Talh suna masa fassara daban-daban, waɗansu fassara talh shine wato dodo wanda yake kunsar ƴaƴan itace da yawa. Yanzu idan ka ɗauki ayaba, idan ka riƙe sanda guda ba sai ka ta ƙunshi ƴaƴa da yawa ba, to wannan shine talhin mamdud, wato wanda yake cike da ƴaƴan itace din wani kan wani, wani kan wani. Wani suka fassara talh cewa shine ɗan itace na ayaba, mamdudin wanda yake wani kan wani, wato a haɗe da juna, gashi kuma sun nuna irin ta can ta lahira ba ta nan duniya ba. Wa dhillin mamdud, da inuwa wadda take miƙaƙƙiya, abin da ake nufi da inuwa miƙaƙƙiya wadda ba ta yankewa, ukuluha da'imun wa dhilluha, wa ana wa dhilluha ma kadhalika da'imun, wa nudkhiluhum dhillan zalila. Manzo Allah ya ce a cikin bishiya ɗaya ta aljanna akwai bishiyar da yasiru rakibu fiha masiratu 500 am, mahayin doki idan ya saki ingarman dokin sa zai tafiya ta kusan shekara 500 a cikin inuwar ta bai fice ba. Ɗaya kenan ba, bishiya ɗaya. Kaga zillin mamdud kenan. Wa ma'in maskub, da ruwa mai yawan gudana shine maskub, alma'ul jari, wato koramu kenan da ake faɗa, anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min laban ila akhirih, wato ruwa mai gudana kenan. Wa fakihatin kasira, da 'ya'yan itace masu ɗimbin yawa, kayan marmari masu ɗimbin yawa, la maqtu'atin, ba sa yankewa a ce yanzu kakar su ta wuce an shiga ranun su, wala mamnu'a, sannan ba a hana mutum in yana so. Kaga sabanin dan itacen duniya, duk yadda kake son mangoro idan kakar ta wuce sai ba za ka samu ba, duk yadda kake son abarba ko gwanda idan ba kakar ta zo ba za ka samu ba. Wani lokacin duk yadda kake so ko da lokacin kakarsa ne in ba ka da kuɗin saye sai dai ka gani akan titi, ba yadda ka iya, kaga ya zama mamnu'u kenan bin nisbati laka. To amma na gidan aljanna ba haka ba ne, la maqtu'atun ba su yankewa wa ce kakar abin ya wuce, wala mamnu'a sannan ba a hana mutum duk lokacin da mutum ya so samu wato ainihin zai samu. To kaga a nan gurin zaka ga sakamako ya sha bamban tsakanin as-sabiqun as-sabiqun da ashabul maimana. Akan an ce fakihatin mimma yatakhayyarun, ‘ya'yan itacen kayan marmarin irin wanda suka zaɓa, a nan sai aka ce wa fakihatin kasira, Kayan marmari masu yawa, amma ba ce mimma yatakhayyaruna ba, dan a bambanta maka ajujuwan guda biyu. An fahimta ko? Sai kuma Allah ce
وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Mumtaz. Ubangiji wa furushin marfu'a, wa furushin marfu'a da kuma shimfiɗu marfu'a ababan ɗaukakawa. Kasan shimfiɗa tana kima in tana da tudu, sama da ce ba ta da tudu. Furushin marfu'a kenan. Inna an sha'ana hunna, lalle mun kera halittar matan gidan aljanna insha'an, matuƙar kera halittar su. Faja'alnahunna, sai muka sanya su su zanto abkaran, dukkanin su budurwai ne yan mata, uruban masu matuƙar so ga mazajen su, atraban kuma tsaran juna suke, wata bata girma wata ba. Li ashabil yamin, an tanade su domin ashabul yamin. To su ashabul yamin ɗin nan sullatun min al-awwalin, da yawa ne daga cikin al'ummar farko, wa sullatun min al-akhirin, da yawa ne daga cikin al'ummar ƙarshe. Wato annabawan da za a samu ashabul yamin da yawa, a sannan kuma a na ƙarshe cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a samu ashabul yamin da yawa. Da sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Malamai sun yi saɓani dangane da furushin marfu'a. Waɗansu fassara furush da cewa shimfiɗa, marfu'a ababen ɗaukakawa. Waɗansu suka fassara furush suka ce mata ake nufi kenan, da mataye na gidan aljanna da za a baiwa kowa mace biyu, wanda idan ta sanya tufafi na ado, duk irin tufafin da ta sa baya hana, wato tufafi ne mai shara-shara, baya hana ka ga kaurinta, baya hana ka ga hatta bargon da ke cikin kaurinta, kamar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Dan ba a sa tufafi masu nauyi sai ana cikin wahala. Kuma gaba lokacin sanyi za a sa tufafi masu nauyi, amma idan ana cikin kasaita, ana cikin hutu, za a sa tufafi ne mai shara-shara kenan. To shine tufafin gidan aljanna, ba masu nauyi ba ne ba. An fahimta ko? To waɗansu suka fasara furush da cewa ana nufin mataye na gidan aljanna da za a bai wa su ƴan aljanna. Suka ce domin a larabci su da dama larabci sukan ce alfirash suna nufin mace, furush ya zama mata kenan. Suka ce babbar hujja inna an sha'ana hunna, lalle mu mun kera halittar su. To suwa, tunda ambatan mata bai gabata ba a nan kusa in ba furush ba. Sannan suka ce me ya amfanin shimfiɗa in ba kowa a kai? Shimfiɗa a ɗakin goro me ya amfanin ta ita kuwa? Ba ta da amfani. An fahimta ko? To amma an sha'ana hunna, wato kaga lamiri ne ke koma zuwa ga su mata kenan. Ma'ana lalle ko da waɗanda suka fassara shimfiɗa suka ce ba ana nufin shimfiɗa ita kadai ba, shimfiɗa da kuma mata akan shimfiɗa, dan shine adan shimfiɗa da kenan. Fada Allahunna abkaran, abkar wato ɗan mata waɗanda ba zawaru ba kenan. Uruban atraba, lafazin uruba wato ya zo da qira'a biyu, akwai qira'an urban bi iskanin ra, akwai uruba wato ainihin bi dammin ra. Duka kowace kira'a ce tabbatacciya, kuma dukkanin su ma'anarsu ɗaya. Da kalmar urba da uruba dukkanin su jam'i ne na al'arub. Idan an ce al'arub, malamai sun yi fassara daban-daban wajen fassara mece ce arub. Wadanda suka ce matar da ta fi kowace kyau ita ce ake kira al'arub. Wadanda suka ce bayan kasancewarta tana da kyau na halitta, tana da kyau kuma na hali. Waɗansu malaman lugan suka ƙara da cewa ba a kiran mace da suna al'arub ko ta tara kowace irin sifa, sai in ta kasance ta kware wajen tarairayar ɗa namiji, duk yadda za ta kwantar masa da hankali ta iya. Amma wanda bata iya wannan ba, ba gidajiya ba arub bace ba. To matan aljanna gaba ɗayan su urban ne kuwa. An gane ko? Urban atraba li ashabil yamin, an tanade su domin ashabul yamin. To dukan waɗannan ababai da aka lissafa a nan da waɗansu wanda ba a nan ba, dangi ne na ni'imomi masu tarin yawa a cikin aljanna wanda sun shafi maza sun shafi mata. Ana an ce yutufa alaihim wildanu mukhalladuna bi akwabin wa bariq, ta an ce yutafa alaihim bi sihafin min zahabin wa akwab wa fiha ma tastahihi al-anfus wa taladdu al-ayun wa antum fiha khalidun wa tilka al-jannatu allati uristumuha. Gatan aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri ila akhirih. Dukkan waɗannan ni'imomin da suka shafi maza suka shafi mata. Yadda idan namiji ya shiga zai ni'imtu da wannan, ita ma mace in ta shiga za ta ni'imtu da wannan. To su kuma mata gaba ɗaya na bani Adam idan sun shiga gidan aljanna, sun rabota da shiga gidan aljanna, to su ne ake nufin da za a sake kera halittar su da Allah ce inna ansha'na hunna insha'a. Fasalin su nan duniya bai dace da aljanna ba, saboda sai an sake musu sai an sake musu sabon fasali.
An sha'ana hunna insha'a. Shi yasa kamar da hadisi ya tabbata cikin al-adab al-mufrad na Imam al-Bukhari da ma dan sunan da hadisi, manzo Allah ya ga wani tsohuwa tana cewa annabi ya roƙa mata shiga aljanna, yace ina tsohuwa ina shiga aljanna. Manzo Allah ya wuce ya tafi sa, sai take ta kuka, ta damu mutuka. Aka ce fa wancan tsohuwar ba ta shiga uku, ga cikin tana kuka, ta ji ka ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Yace ba wai ina nufin ba za ta shiga aljanna ba, a'a, ba a barin ta shiga haka da tsufan ta duk aka kantare ga kwakwanya idan ta gamina ne, baki ji Allah ta inna ansha'ana hunna insha'a ba, ma'ana ta an canja miki fasali, an dawo da ke kaki kamar ke ma kina takara da hurul ini din, haka za a mayar da ke. Har ma waɗansu malamai suka yi saɓani kamar da Imam Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, wai wacce ce tafi kyau a gobe kiyama, hurul ini ce tafi kyau ko mace ta gidan duniya wadda ta je shiga aljanna Allah ya canja mata fasali, za a rinka takarar kyau a tsakaninsu da juna. To kin ga ashe ba mai da ke baya ba. Sannan kuma ko da idan a nan gurin kina da miji, shi ma za a kera za a bar mu da su waɗansu kaza kaza da su kama da wata magana shi da Isa zai ce abin ma da cin fuska. Wato abin nufi duka da maza da mata kowanne za a sake tsara halittarsa, kowanne za a sake tsara halittarsa. Kuma a cikin aljanna ba wanda ta fota, ana nufin ba wanda ta fota shekaru, za a mayar da mata tsare kun juna. Kun ga akwai bambancin shekaru, to za ga ka alfahari ga juna, to amma duk tsare kun juna ne gaba ɗaya. Sannan idan kina da miji a nan gurin, ke da shi kuka mutu bisa ga imani, sawa'un tare ko ya riga ki ko kin riga shi, a ranar tashin kiyama in kun shiga aljanna ke ce matarsa shine miji. Illa iyaka za a sake tsarin halittarsa wadda ta dace da aljanna, ke ma a yi miki halitta da ta dace da aljanna. Idan kina da kin yi aure sama da ɗaya, ranar tashin kiyama kuma dukkan mazajen sun shiga aljanna kuma ke ma kin shiga aljanna, to za a bayar da ke ne ga wanda shine mijinki na ƙarshe kika mutu. Ina fata an fahimta. Kuma na farko ba zai kishi ba, ba damuwa cikin aljanna kafin a shiga. Duk hasada da ake yi a nan duniya ne, da yawa juna kallon hadarin kaji da a nan duniya ne, amma kafin a shiga bayan an ƙetare sirati akwai ta kantara da za a tsaya a yawa mutane kisasi. Har nan gurin duk nan za a yi mana kisasi tsakaninmu da juna. Wani a yau an zo karatu ya zo wuciya bai gani bai taka ka, kana nan ka kwafe shi bai ce maka sannu ba, kila kan wannan ka kule shi baka ce ka yafe ba har yau da gobe ta mantar da kai, amma dai ba ta kai ka yafe ba. Shi ma wani ya wani ba daidai ba, wani ya faɗa wani bakar magana, wani wajen jan wuta wani ya ja, wani ya faɗa wani bakar magana, wani kaza, haka da za a yi ta abin nan. To sai a zo sai a rama wa mutane a wannan wurin kafin a shiga aljanna, sai a rama wa mutane. Kai me kake da cewa wani ya taka nan a masallaci indi ya ce rama rama. Kai me naka? Ai da ya ja wuta shikenan, ni kuma ya cire min wayata daga cikin tablet ko da aka ce shikenan rama ga kaza. Haka duk sai an yi wannan, sai a cire duk damuwa da ke cikin zukatan mutane. Shine Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil, dukkan kulli da ke cikin zuci sai a cire shi gaba ɗaya, irin wanda ake da shi a nan duniya, da hasada da wani takara da ni wane ne, da ni matar wance ce, ai mijina mai kuɗi ne, mijina mai sarauta ne, mijina mai mukami ne, wace ce wace ce, duk za a cire komai sai a shiga aljanna ba mai jin haushin kowa. Da haka dan an bayar da ke ga mijinki na ƙarshe, na farkon ba zai kishi ba, uban ƴaƴanki ba zai damu ba, dan shi ma yana da wata tangandake kuma tare da shi, dan haka ba zai damu ba. Ai mutum na damuwa ne in ya rasa abin da baya da wani a madadinsa, to nan gurin damuwa take zuwa. To a cikin aljanna duk babu wannan damuwar, kowa za a sake tsarin halittarsa kamar da Ubangiji ya bayani. To idan aka ce kuma wata gashi ta karɓi rayuwarta babu aure, ba ta taɓa yin aure ba har ta mutu, kamar budurwa ce ko kuma tana zaurci har ta mutu. In ta mutu har tana zaurci, ma'ana in mijinta wancan da ya sake ta ya shiga aljanna, ai kaga tana da abokin haɗi. In ba ta taɓa yin aure ba har ta mutu, to kuma ai a aljanna can ma akwai waɗansu mazajen da a rannan za a halicce su. Domin hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, bare mun karanta shi inda kun sa lura cikin suratul Qaf, wato za a cika aljanna da mutane amma ta ki cika. A zuba duk wanda ya kamata a zuba cikin wanda suka yi imani da aiki na gari, amma ga sauran fulotai, ga sauran gidaje, ga sauran kaza kaza a cikin aljanna wanda babu abin nan. Sai Ubangiji ya sake kera wata sabuwar halittar a shigar da su dan kar a bar wani gida da ba kowa. To kin ga irin nan ke ma za ki samu miji. Ba wani wanda zai zauna haka empty, ba zawarci a cikin aljanna, ba gorantaka cikin aljanna, kowa zai samu abokin haɗi. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa. Wato kowa akwai abokin haɗinsa cikin aljanna. To a taƙaice dai wannan shine abin da zai zama to kamar amsa da wata biyar Allah take cewa yaso da dama sai a ce maza za su yi kaza, za su yi kaza, kuma wai malamai idan sun zo maganar aljanna ba ruwansu da komai sai hurul ini, hurul ini, hurul ini. To su mata kuma me za su su mata me za su samu mata mu nan, tunda hurul ini dai maza ne daga nan za su mori da su. Eh, ita ko daga nan tana nan ina ruwanta da hurul ini, ita shine tunaninta.
To ke ma za ki samu wani dai, ba za mu ce masa hurul ini ba, shi ma dai haka dai yake, za a halatta miki shi a cikin gidan. Wani kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa a nan gidan duniya babu shi yanzu, sai a can za ki samu. To kaga cikin aljanna babu damuwa kenan, kowa na cikin farin ciki. Ubangiji ta Allah ya kai mu ciki. To sai kuma ashabu shimal, sai Allah ya ce
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
Wa ashabu shimal, sai ko ma'abuta hannun hagu, Allah tsare mu. Ma ashabu shimal, menene labarin ma'abuta hannun hagu waɗanda za a ba su takarda a hannun hagu? Fi samumin wa hamim, su kan suna cikin samum. Abinda ake nufi da samum, wani iska mai tsananin zafi, allazi yadkhulu masamal jasdi, wato babu wata kafa, ba wata ƙofa a cikin gangan jikin dan adam ka sai iskan nan mai zafi ya shiga ta cikin ta. Ba wani wuri da gashi yake, ko a ka, ko a hamata, ko a ƙaurinka, ko a tsintsiraninka, ko a ina ne, sai wannan iskan ya zo ya kutsa ya shiga jiki dan ai maka azaba da shi. Samum kenan. Wa hamim, tafasasshen ruwa. Fi samumin, suna cikin wata iska mai tsananin zafi, wa hamim, da tafasasshen ruwa, wa zillin, da wata irin inuwa, min yahmum, ta hayaki. Akan ce yahmum ala wazn yaf'ul kenan, wato hayaki ne baki kirin wanda ke kuma tsayawa a ƙarƙashin sama wahala ne. Shine za a ce da in wuta intaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun, intaliqu ila zillin zi salasi shu'ab. Wato ainihin wata irin inuwa ce wadda take da kusurwa guda uku. Ko da injiniyoyi suka ce duk inuwa mai kusurwa guda uku, dukkan abin da aka yi shi gini mai kusurwa guda uku zaka samu baya ba da inuwa, sai dai in ya ba da kusurwa angle guda huɗu to shine zai iya baka inuwa ko sama da haka. To da haka za a ce ku tafi ga wata inuwa can zi salatu shu'ab, mai bangarori guda uku ko kusurwa guda uku, sai sun tafi da nufin za su inuwatu saboda zafi da ya dame su, sai kuma su tarla zalilin wala yughni min al-lahab. Ai ba inuwa bace ba, kuma wannan hayakin da yayi baki tsammanin su zai kare su daga harshen wuta, ba zai kare su ba. Shine ne ya ce wa zillin min yahmum la baridin, kamar san la zalilin kenan, nan kuma la baridin wala karim, babu sauƙi, babu sanyi ƙarƙashin wannan inuwa, wala karim, sannan babu wani hutu, shine karim din kenan. Innahum kanu qabla zalika mutrafin, jumla ta aliliya kenan, kamar ba tambaya ya tambaya saboda me, sai aka ce innahum, dan su, kanu qabla zalika, sun kasance kafin wannan ranan, mutrafina, ababan ni'imtarwa ne. An ni'imta su da mulki, an ni'imta su da kuɗi, amma ba su yi amfani da mulkin ta hanyar da ta dace ba, ba su yi amfani da kuɗi ta hanyar da ta dace ba. Muna'amin kenan, su ne mutrafin. Malamai suka ce al-itraf fil ghalib sababun li shaqawati al-insan. Galibi in dai ni'ima ta yawa to mutum zai sha wahala kina kiyama. A iya samun wani a nan ya more kuma a can ma ya more, amma ba su da yawa. Cikin duk 10 na mani'imta a nan gurin da wuya ka samu ɗaya da zai haye. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, al-muqtiruna humul mukalluna, waɗanda suke an ba su da yawa a nan gurin, a can kuma su za a ba kaɗan. Yace illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda da aka bashi da yawa din ya mika dama, ya mika gaba, ya mika hagu, duk yana fitar da haƙƙin Allah a ciki. Zakka da taimako na gajiyayyu, na makwabta, na yan uwa, na dangi, na kusa, na nesa. Yan uwansa suna ƙauye suna ganin ba su da alfarmar ganin sa sai dai a talabijin. Kawai wata rana sai su ga ya je da mota, kawai ya ce musu ayyo ya zo ne, ya zo yayi nan musu a nan ƙauyen. Ko ba kai musu komai ba, su alfahari na ce sun yi hannu da kai. Dan a nan gari kana cikin mala'u, idan sun zo ganin ka ba wahala ne. To kaga ba kowa ne ke yi irin wannan ƙarfin halin ba. Dan haka al-itraf, ni'ima in an baiwa mutum to lalle ya taka tsantsan da ita. In ba haka ba ita ce za ta sa mutum girman kai. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Duk wanda ya taba aljihun shi ja ko kuɗi ya tuna akawun ɗinsa ga waɗansu figures masu yawa, to sai gana girman kai, sai gana ganin ya fi ƙarfin suwa ne.
Akwai abokananka da suka taso tare, kila tare kuka yi primary, tare kuka yi secondary, tare kuka je jami'a. Daga lokacin da mutum ya samu ni'ima ko ta mulki ko ta kaza, shikenan ya canja waɗansu abokanai. Yanzu da wuya ka samu wani dan majalisa da yake da tsofaffin abokanan na da kafin ya zama dan majalisa, ko chairman na local government da yake da abokanan na da kafin ya zama chairman, ko wani gwamna da yake da abokanan na da kafin ya zama gwamna. In dole sai mutum ya canja wani sabon set. Komai mutum canja yake, ya canja makauta. Da can yana cikin gari a gida wanda yake na yau da damana, yanzu ya koma GRA. Kaga ya canja makwabta kenan, ya canja abokanai, ya canja mata. Waɗansu har mata suke canja. To wannan ba komai ke kawo ba sai ni'ima. Amma wanda yake wayayye ta fuskar addini, ni'ima ba ta dumotar da shi. Gashi da ni'ima amma yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sadar da zumuncinsa na yan uwansa, na danginsa, na abokanansa, yana iyakacin yinsa. To wannan wayayye kenan, wanda zai more a nan kuma a can ma kuma ya more. Amma duk wanda ya bari ni'ima ta gigita shi, to kaga zai hasara kenan, yana kan tafi kenan da aljanna sana. Innahum kanu qabla zalika mutrafin, sun kasance kafin haka su mutrafina ne, ababan ni'imtarwa. Wa kanu yusirruna alal hins al-azim, sun kasance suna zarcewa, ba sa tuba, suna zarcewa alal hins akan aiki na sabo al-azim mai girma, kamar shirka ko kafirce ma Allah. Wa kanu yaquluna, kuma sun kasance suna cewa a idza mitna wa kunna turaban, a yanzu idan muka mutu muka kasance kasa, wa izaman muka zanto wato ainihin kasusuwa, a inna lamab'uthun, shin yanzu kenan za a tayar da mu nan gaba? Zai iya yiwa a tayar da mu? Aw aba'una al-awwalun?
أو آباؤنا الأولون؟ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Aw aba'una al-awwalun, shin yanzu har da iyayenmu ma na farko, kakannin kakanninmu da suka daɗe da mutuwa, sun ma za a tayar da su? Sai Allah ce kul, ka ce da su, innal awwalina, lalle na farkon, wal akhirina, da kuma na ƙarshen, lamajmu'una, wallahi za a tara su, ila miqati yawmin, ya zuwa ga wani wa'adi na wani yini, wani lokaci sananne a wani yini ma'lum wanda yake sananne, za a tara kowa da kowa. Wato kaga abin da ya jawo su har su faɗi wannan magana, wadata ko mulki ko mukami shi ke sa sai mutum ya gama kiyamar za a tashe ta kowa, in ma an tashe ta to kaza ne. Yasa hadisai suka zo da dama wanda suke kwantarwa da talakawa rai, wanda a irin wannan lokaci da ake ciki, mai kuɗi na ƙara kuɗi, talaka na ƙara talaucewa, ya kamata a rinka karanta talakawa su. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah yayi babi na suwaye za su riga shiga aljanna. Bayan ya kawo manzanni da suwaye, sai ce sai kuma talakawan mummune. Ya kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hadisi cikin Sahih Muslim, talakawa cikin mummunai za su shiga aljanna da shekara 40, wani mai kuɗin yana can an tsare shi ana tambaye shi, ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Su sun shiga da shekara 40, shi kuma yana can farfajiyar kiyama. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Waɗansu talakawa da suka rayu da wani attajirin sun yi imani, sun yi aiki, sun yi kaza, sun san juna, za su zo sai su wuce aljanna. Bayan sun zauna sun daɗe a cikin aljanna wani lokaci mai tsawo sun mamanta, sai ga shi ya zo. Shi ah, yaya wane? Sai ce wallahi sai yau da shigo. Inda da an shiga dai kamar da kyar na sha ya fi da kyar aka kama ni. Sai yau ne sai na shigo. Me ya tsare ka? Yace wallahi an tambaye ni kaza, an tambaye ni kaza, gumi da ya zuba a jikina ya isa ya shayar da raƙumi mai jin kishirwa. Gumi da yake fitowa daga jikinsa saboda tambayoyin kiyama. Wallahi abin ba wasa ba ne. Duk abin da muka samu sai an tambaye mu ya aka muka samu, ya muka kashe. Wallahi mutane sun ɗauka duk wasa ake yau. Sawa'un jami'an gwamnati ne, sawa'un yan siyasa ne, sawa'un masu kuɗi ne, sawa'un sarakuna ne, duk ganin suke wasa ake wannan abin. Komai sai an tambaye ka ya kai ka samu, an ji ka samu ta hanya mai kyau, ya kai ka kashe, sai kuma an tambaya ya hanyar da ka kashe mai kyau ce ko mara kyau ce. A lokacin kai dama baka da shi, tun ka riga ka wuce baka da shi kai dama. To saboda haka lalle ne sai dan adam yayi taka tsantsan wajen me zai ci, me zai sha, me zai dinka, gidan da zai zauna, ya zanto komai hanya ce ta halal qarara, babu wata kwana-kwana a cikin ta. Sai Allah ce
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
Ubangiji summa innakum, sannan kuma ku ayyuhad dallun, ya taron batattu, almukazzibuna, waɗanda suke kare tashin kiyama, la'akiluna, lalle za ku ci min shajarin, daga waɗansu daga wata itaciya, min zaqqum, ta zaqqum. Allah ya bayyana ta, innaha shajaratun takhruju fi asl al-jahim, itaciya ce wadda take fitowa daga tsakiyar wuta. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, ƴaƴanta kai ka ce kan shaytan da idan munin su. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun, sai sun ci daga cikin ta kuma sai sun cika cikin su. Shine la'akiluna min shajarin min zaqqum famali'una minha al-butun, da ita ne wannan itaciyar za ku cika cikin ku gobe kiyama. Fasharibuna alaihi min al-hamim, sannan za su sha alaihi kan abin da suka ci na itaciyar zaqqum min al-hamim, za su sha tafasasshen ruwa kuma akai, wanda ita kanta itaciyar cin dan itacen nata musiba ne, gashi mummuna ba kan gani, tunda an ce salau haka annahu ru'usu shayatin, kamar kan shedan ba aka ce. Sannan kuma gashi za su sha tafasasshen ruwa akai. Fasharibuna shurbal him, za su sha sha na raƙumin da ke da ciwon kishirwa. Alhim jam'i ne na kalmar al-ahyam, al-ahyam kuma aljamalu allazi asabahu al-huyam, wato al-huyamu a larabci cutar kishirwa wanda mutum yayi ta sha baya koshi. Idan an ce al-ahyam, raƙumin da ya kamu da irin wannan cutar. Idan ta mace ce raƙumar sai a ce haima'u, jam'in sai a ce alhim, wato raƙuma masu yawa masu jin tsananin kishirwa. Shan da kafirai za su yi wa tafasasshen ruwan kenan, sha na dole suna kwankwadar shi duk da azabarsa, saboda an tilasta musu sha kenan. Allah ya tsare mu kenan. Shine fasharibuna shurbal him, wata kira'an fasharibuna sharbal him bi fatihi shin kenan. To dama shi mazdarin ya halatta kace shariba yashrabu sharban ko shariba yashrabu shurban ko shirban, duk wanda ka faɗa yayi a larabci. Amma dai kira'a ta tabbata da shurba, ta tabbata da sharba, sharibuna shurbal him ko sharbal him. Hadha nuzuluhum yawm ad-din, Ubangiji ce wannan ita ce garar da aka tanadar musu ga wannan yini, ga wannan yini na sakamako. Ka'ida da an ce nuzul ana nufin abinci da ka tanadar wa bako dan karama shi, dan kimanta shi da darajanta shi, shine sai a ce nuzul. To amma azaba da aka yi wa ƴan wuta an ce haza nuzuluhum, wato dan saboda ya musu gatse da ya musu ba'a, wannan ita ce garar da aka tanadar muku yawmaddin, wato a ranar sakamako, ita ce ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Bayanin da zai biyo baya har zuwa wani adadi na ayoyi bayani ne dangane da dalilai da ke nuna yiwuwar tashin kiyama. Ubangiji zai baje mana kolon dalilai waɗanda sun isa su gamsar da mutum cewa lallai kiyaman nan da gaske ne za ta tsaya. Allah madaukake ce nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, ku mutane, muka samar da ku daga babu. Falaula tusaddiqun, dan me ba kwa gaskatawa cikin abin da muka faɗa? Dan me ba kwa gaskata Allah game da umarni ko hani, game da haramci ko wajibci? Nahnu qadarna bainakum, qaddarna bainakum al-mauta, a wata qira'a qadarna bainakum al-mauta, ina jin qira'ar Ibn Kathir al-Makki, ko qadarna ko qaddarna ma'anarsa ɗaya. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne muka kaddara. Oh, mun ki nake da wani ko afara'aytum ma tumnun, shin ba ka ganin abin da kuke fitarwa na ƙwayar mani daga jikinku lokacin saduwa da iyalinku? Ba ka ganin abin da ba ka sa lura ku ɗauki izina ko ku tambayi likitoci in ko ba ku sani ba? A ƙwayar halitta ta mani guda nawa take fitowa a saduwa ɗaya? Wajen miliyan 200 fa suke fitowa a saduwa ɗaya. A cikin wannan miliyoyin gaba ɗaya za a ɗauki wato ƙwaya ɗaya ne wanda da ita za a yi halitta, sauran duk gaba ɗaya za a zubar da su. Kaga kenan mafarar ka kai ɗan adam abin da kake cikin sa bayan wulakantaccen ruwa ne, kamar da Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, sannan kuma kankane ne, kankantarsa ta kai la yura bil ainil mujarrada, ba a ganin sa da tsantsar ido illa bil mijhar, na'urar da ake kira mijhar microscope, sai da ita ne za a iya ganin halittar mani din ba, halitta da ke cikin saduwa guda ɗaya. A fara'aytum ma tumnun a antum Takhluqunahu, shin ku ne kuka halicci wannan ƙwayar mani ko halittun da ke cikin ƙwayar mani? Am nahnu al-khaliqun, ko mu ne muka halicce shi, inji Allah. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne fa muka kaddara mutuwa tsakaninku, wani zai shekara kaza ya mutu, wani ya kwana kaza ya mutu, mutuwan nan in ta zo dole mutum ya mutu. Wa ma nahnu bimasbuqina, ba a isa a rigaye mu ba, ba wanda ya sai kubuce mana a ce yau ranar mutuwar ka tayi, an turo mala'ika kai kuma ka buya an rasa ina ka shiga, babu fa wannan, ba wanda ya sai tsere mana inji Allah. Ma nahnu bimasbuqin, ba isa tsere mana ba. Ala an nubaddila amsalakum, muna da iko akan musanya waɗansu ba ku ba, wa nunshi'akum, ko mu sake halitta ku fi ma la ta'lamun, cikin abin da ba ku sani ba, muna da ikon yin haka inji Allah subhanahu wataala. To kaga wannan dalili ne kwakwara bisa ga yawar tashin kiyama. Sai dalili na biyu, aya biyun ƙarshe da za mu tsaya akan su kenan. Sai Allah.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
ولقد علمتم النشأة الأولى، أي كن سان halitta a karan fari cewa Allah ya samar da ku ne daga babu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. An yi wani zamani a da dan adam bai zama komai ba. Hatta annabi Zakariya Allah ya ce da shi wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Mun halitte ka bayan da kai ba kowa ba ne, babu kai, amma muka samar da kai. To tunda kun san akwai samarwa a karan fari, falaula tazakkarun, dan me ba za ku ɗauki izina da wa'azi ba kan yiwuwar samarwa a karo na biyu? Wanda ya samar a karan fari zai gagare shi farfado da kai bayan mutuwarka? A fara'aitum ma taharusun, shin ba ku ganin irin abin da kuke shukawa? Aikinka idan an yi ruwa ka ɗauki iri na alkama ko gero ko shinkafa ka shuka, amma ba kai kake fito da shi ba. A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke fito da shi a matsayin shuka ya girma, ya fitar da ƴaƴa, ya yi yabanya, ya nuna a girbe? Am nahnu zari'un, ko mu ne muke shuka shi inji Allah, muke sa ya girma mu fito da shi. Law nasha'u laja'alnahu hutaman.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Law nasha'u, inda mun ga dama, laja'alnahu hutaman, sai mu mayar da shi ya zanto ya riddige cikin ƙasa. Ma'ana bayan gero ya fitar da kai, yayi bunu, yayi komai, an riga an ci tumo, an yi menene, sai kuma ƙwayar ta lalace, ba amfana da komai ba. Ko ya fitar da zangarniya kadai ba tare da ƙwaya a jiki ba. Haka duk abin shukawa in mun ga dama laja'alnahu hutaman, sai mu mayar da shi ya lalace, ya daidaice, ba za a amfana da shi ba. Fa zaltum tafakkahuna, ko kuma ku yi ni kuna cikin mamaki, shine tafakkahuna, ai ta ta'ajjabuna kenan. Ko kuma tafakkahuna, ku yi ni kuna cikin damuwa da bakin ciki. Fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha kenan. Inna la mughramun, kuna masu cewa lalle mu kan an riga wato la mughramuna, an riga an gadamar da hasara. Bal bari dai nahnu mahrumun, mun kan an haranta mana samun amfanuwa da abin da muka shuka. Ubangiji ya riga ya ƙwace kenan, inda na ga dama da haka zan saku, inji Allah ta'ala. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku da na gaba, gobe in Allah ya kai mu sai mu ci gaba akan sa. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu talata za mu fara karatu da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.